Sake saduwa a ci gaba na Ibn Majah. Idan ba a manta ba, wannan shine zaman mu na 18, majalisun mu na 18. Kuma idan ba a manta ba, satin da ya gabata mun fara littafi ko babi da yake magana akan abin da Jahamiyawa suka yi musu, suka yi inkarinsu. Akwai wasu abubuwa da Jahamiyawa suka yi inkari, suka yi musunsu a cikin musulunci. Addinin musulunci addini ne wanda Allah subhanahu wataala ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam da shi, kuma shi ya tsara yadda za a yi, kuma ya faɗi yadda za a yi. To wani mutum ya zo da wani tsari nashi wanda ba na Allah ba, ba kuma tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ba, kuma da sunan musulunci, to wannan tsarin ko nawa ba za a karɓa ba, za a maimai da kayansa. Sannan kuma bai dace ba, ba karɓaɓɓen aiki ba ne ba, ba za a karɓa ba, kuma yana da laifi. Haka kuma duk wanda ya koyi da shi a cikin wannan aƙidar ko a wannan matafiyar ko a wannan fahimtar, da gangan ne yayi, to wannan abun yana da zunubinsa. Ƙila ka yi uzuri ga wanda bai sani ba, ko da dai akwai lokacin da kuma jahilci ma baya zama uzuri, baya zama hanzari. To da haka Jahamiyawa, kamar yadda muka bayani satin da ya gabata, mun faɗi suwaye su, kuma mun faɗi aƙidunsu da lokacin da suka faru, daga wane gari ma suka faru mun faɗa, waye shugabansu mun faɗa, da wa suke dangantuwa aka yi musu suna da Jahamiyawa, shi ma idan ba a manta ba duka mun faɗa. Sannan kuma mun faɗi abubuwa ko mun fara karanta abubuwan da suka Musa. Shine abubuwan da za mu ci gaba da karantawa a hadisai yanzu. Hadisan ya zanto kowanne hadisi abin da muke so mu fahimta mu gani, ya kawo wata sifa wadda take sifar Allah ce subhanahu wata'ala. Wannan sifa ta Allah su kuma sun yi musunta, sun yi inkarinta, su ba su yadda a danganta wa Allah wannan ba, ko ba sa danganta mai, ko ba su yadda ba, ko ba su so. To amma abin da za mu zo mu karanta a hadisi ko hadisai ingantattu na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wanda sun tabbata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa sifa Allah ne. To waɗannan abubuwan da ya zanto sifa Allah subhanahu wataala, tunda ya tabbata bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shikenan za mu tabbatar, za mu imani da su, za kuma mu faɗe su, kuma za mu rayu a kansu, kuma za mu gaya wa mutane shine daidai. Su kuma wancan abin da suka Musa, sun Musa shi ne da tunani ko hankali. Allah subhanahu wataala, hankali baya iya bayanin Allah. Tunanin ɗan adam yana da iyaka, hankalinka yana da iyaka. To ikon Allah ba shi da iyaka, balantana ka ce za ka yi bayanin Allah da ka da tunani, za ka faɗa cikin kuskuren da zai kai ka zuwa ga kafirci ko zuwa ga wani abin da yake mulhidanci. Amma abin da aka ce da kai ya tabbata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar, ya gaya mana, to shikenan yanzu ka kuɓuta, baka da laifi, ka yi imani da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kuma a hadisai ingantattu. An fahimta? To shine يقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: قال حدثنا إبراهيم ابن المنذر الحذامي ويحيى ابن حبيب ابن عربي قال حدثنا موسى بن إبراهيم ابن كثير الأنصاري الحرامي قال سمعت طلحة بن خراش قال سمعت جابر ابن عبد الله يقول، ناجي سيدنا جابر ابن عبد الله الأنصاري الله يقار مسيدا yana cewa lamma qutila Abdullah ibn Amr ibn Haram, lokacin da aka kashe Abdullahi dan Amr dan Haram, yawma Uhud, rana Uhud, lokacin da aka zo a yaƙin Uhud aka kashe shi. Laqiyani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da ni. Faqala ya Jabir, sai ya ce ya Jabir, ala ukbiruka ma qala Allah li abika, bana gaya maka abin da Allah ya faɗa wa mahaifinka ba? Wa qala Yahya fi hadisihi, faqala ya Jabir, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga sai na Jabir yana cikin damuwa, sai ya ce mali araka munkasiran, ala me ya faru na ganka zuciyarka ta karaya, kana cikin yanayi na damuwa, kana cikin yanayin tausayi, me ya faru ne? Qultu ya Rasulullah, istushhida abi. Nace ya ma'aikin Allah, mahaifina yayi shahada a yaƙin da aka je an kashe shi. Wata raka iyalan wadainan, gashi ya ban mana ƴan uwa, kanne, yayye, ya ba iyali, tarin iyali da yawa, kuma ga yawan bashin da ake bin sa. Wannan ya sa mun damuwa ƙwarai da gaske. Qala afala ubashiruka? Sai manzon Allah sai ya ce to in wannan ne abin damuwa din, to hala ba ne maka bishara ba, bima laqiya Allah bihi abaka, cikin abin da mahaifinka ya haɗu da Allah da shi. In gaya maka mana, in maka bishara mana, in gaya maka abin da Allah ya haɗa ya ba wa mahaifinka, in gaya maka wannan, bana gaya maka ba? Qala bala ya Rasulullah, ya ce gaya mun ya ma'aikin Allah. Qala ma kallama Allahu ahadan qattu, tunda Allah subhanahu wata'ala ya kagi duniya bai taɓa yin magana shi da wani ba, illa min wara'i hijabin, sai ta bayan hijabi, ta bayan wani tsari Allah zai yi magana da wanda zai magana da shi. Wa kallama abaka kifahan, amma Allah ya yi magana da mahaifinka kamar ka ce gaba da gaba, babu wata wasiɗa, babu wani tsakaninsu, ya yi magana da shi, shi da shi, ya yi magana da shi, babu wata wasiɗa. Faƙala ya abdi, Allah Maɗaukakin sarki ya ce da shi, ya bawa na, tamanna alayya u'dika, kai buri gare ni zan baka duk abin da kai buri, abin da kake fata, abin da kake so zan baka. Qala ya rabbi tuhyini, ya ce to ya Ubangiji karaya ni, fa uqtalu fika thaniyat, in je karo na biyu in yaƙi a kashe ni saboda kai. Fa qala rabbu subhana, sai Allah madaukakin sarki ya ce innahu sabaka minni, ya ce duk abin da ka nema zan baka, amma ka nema abin da ba zai yiwu ba, abin da ka nema ba zai yiwu ba, saboda ya riga ya gabata, ya riga ya wuce, ya gabata a gurina. Annahum ilaiha la yarji'una, su mutane in sun bar duniya ba za su dawo duniya ba har abada. To wannan abin da ka nema ba zan ba wani ba, saboda na riga na kaddara, na hukunta haka, na zartar, ba kuma zai yiwu a ce wani yanzu ya koma ba, da haka na zartar da abin da na zartar. Qala ya rabb fa ablig min wara'i, ya ce to ya Ubangiji ka gaya wanda ke bayana, ya Allah ka isar da wannan magana ga wanda ke bayana. Qala fa anzalallahu ta'ala, to sai Allah ya saukar da faɗin sa, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan, kada ku yi tsammani waɗanda aka kashe su dan ɗaukaka kalmar Allah a wajen jihadi ko wajen yaɗa addinin Allah, kada ku yi tsammanin su matattu ne irin ragowar mutane, yadda mutane suke mutuwa ku ɗauka haka haka su ma suke. A'a, kar ku tsammaci haka. Bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun, rayu ne su nan ga ubangijinsu ana azurta su. Da haka su rayu ne ana azurta su, abubuwan aljanna ana azurta su, ana ba su. Da haka ku tsammace su cewa matattu ne irin mutuwa waɗanda suka yi mutuwa ba ta shahada ba. Waɗanda suka yi mutuwa ta shahada to a wajen Ubangiji rayu ne, ko da kuna ganin sun mutu amma rayu ne sunan ga Ubangiji. قال حدثنا أبو بكر يعني ابن أبي شيبة قال حدثنا وكيع عن سفيان عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ما يكي tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce inna Allah yadhaku. To wannan shine mahalli shahid namu ko sifa Allah. Allah yana dariya. Ya yake dariya? Allah dai yana dariya, ba irin dariya ta ko taka ba, amma sifarsa ce subhanahu wataala yana yi. Ila rajulaini, zuwa ga mutane biyu, yaqtulu ahaduhuma al-akhar, ɗaya ya kashe ɗaya, kilahuma da kalal janna, amma su biyun gaba ɗaya za su shiga aljanna. Yuqatilu hadha fi sabilillah, wannan ya je na yaƙi dan Allah, dan ɗauka addinin Allah, dan yaɗa musulunci. Fayustashhadu, sai wani ya kashe shi. Wanda ya kashe shi yayi shi da aka kashe din yanzu yayi shahada, saboda wanda ya kashe shi ba musulmi ba ne ya kashe shi. Shi ya je wajen cewa a bautawa Allah ne, Allah kaɗai za a bautawa Subhanahu wata'ala shi ya cancanta a bautawa, ba za a bautawa kowa ba sai Allah. Allah za a roƙa subhanahu wata'ala, ba za a roƙi kowa ba sai Allah. Allah za a nemi taimakon subhanahu wata'ala, ba za a nemi taimakon kowa ba sai Allah. Duka abubuwan da Allah za a yi. To shikenan, ya je wajen isar da wannan saƙon, sai wani shi kuma a gurinsa bai yarda da Allah ba, bai yi imani da Allah ba, kuma zai iya bauta dutse, zai iya bauta bishiya, zai iya bauta ruwa, zai iya bauta saniya, zai iya bauta wasu abubuwan da hankali ma ba zai karɓa ba. To sai ya kashe shi. Shi wannan wanda ya wannan abun sunansa ba musulmi ba, sunansa kafiri. To sai ya kashe musulmin da ya je ya ɗauka kalmar Allah, addinin Allah, to sai ya kashe shi. To kisan nan da ya mashi, shi wanda aka kashe yayi shahada. Thumma yatubu Allahu ala qatilihi. To kuma ana nan ana nan, sai wannan kafirin da yake da wancan sifofi da muka faɗa a baya, sai kuma shi ma ya zo ya nadama, sai kuma Allah ya kimsa mai addini, sai ya zo ya tuba, sai ya zo ya karɓi musulunci. Fa yuslimu, sai kuma ya musulunta. Amma fa ga abin da ya a baya kuma. Fa yuqatilu fi sabilillah, shi ma ana nan ana nan, wata rana za a tafi yaƙi, sai ya je yaƙi dan ɗaukar kalmar Allah. Fa yustashhadu, shi ma sai ya shahada. To in ya shahada, kaga da shi da aka kashe yanzu, da shi da ya kashe wani kwanakin baya, da shi wancan da aka kashe na farko, da wannan da ya kisan shi ma yanzu aka kashe, su biyu dukkaninsu ‘yan aljanna ne, aljanna za su shiga. To menene mahallin shahid? Mahallin shahid shine sifa Allah yana dariya, amma ba irin dariya ta ba, ba irin dariya ka ba. Sifar sa ce subhanahu wataala yana dariya. To wannan sifa ce ta Allah daga sifofin da Jahamiyawa sun yi inkarin su. Wannan aqida ce ta musulmai, aqida ce ta Ahlus sunna, sifa Allah a tabbatar mai. Su sun musa. To shikenan, dalilin kawowa kenan. قال حدثنا حرملة بن يحيى ويونس بن عبد الأعلى قال حدثنا عبد الله بن وهب قال أخبرني يونس عن ابن شهاب قال حدثني سعيد بن مسيب أن أبا هريرة رضي الله عنه كان يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Manzon Allah tsira da mace Allah su ƙara tabbata gare shi yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi ya kasance yana cewa yaqbidu Allahu al-arda yawm al-qiyama, Allah zai damƙi ƙasa ranar alƙiyama, wa yatawi samaa bi yaminihi, zai nannade sama gaba ɗaya, was samawati madawiyatun bi yamini. To Allah zai nannade sama da hannunsa. Hannu sifa ce ta Allah, amma ba irin hannuna ba, ba irin hannunka ba. Thumma yaqulu, sannan sai Allah ya ce anal maliku, ni ne sarki, mamallakin sarki, wanda ba wanda ya cancanta a bautawa da gaske in ba ni ba. Aina mulukul ard, ina ragowar saraku, ina sarakunan bayan ƙasa, ina sarakunan bayan ƙasa? Sifa ta Allah a nan hannu, an tabbatar mashi subhanahu wata'ala. قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا محمد بن صباح قال حدثنا الوليد يعني بن أبي ثور الحمداني عن سماك عن عبد الله بن أميرة عن الأحنف ابن قيس عن العباس ابن عبد المطلب قال يتي كنت بالبطحاء نظر إليها. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli wannan girgije, ya duba gare shi. Faqala ma tusammuna hadhihi? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce me kuke ambata wannan girgijen, wanda suna kuke kiransa? Qalu as-sahab, muna ce mai girgije, muna ambatar sa da suna girgije. Qala wal muznu, amma ana ce mai muznu ma ko? Menene muznu? Shine girgijen da yake ɗauke da ruwa. Qalu wal muznu, suka ce eh, ana mai suna al muzn. Qala wal a nan, ana ce mai ma'anan, shine da girgijen da yake ɗauke da ruwa mai nauyi, duk ma'anarsa ne, duk sunansa ne, ana mishi wannan sunan. Qala Abubakar qalu wal a nan, suka ce eh, ana gaya mishi haka. Qala kam tarawna bainakum wa bainas sama'i, a yanzu kuwa me kuke gani tsakanin tazararku da sama? Zai kai ku kilomita nawa? Za a yi kwana nawa ana tafiya tsakaninku da sama? Qalu la nadari, sai suka ce ya ma'aikin Allah, ba mu sani ba. Qala fa inna bainakum wa bainaha, tsakaninku yanzu nan mu tsakaninmu da sama, tafiyar da za mu tsakaninmu da sama, rufin saman nan ta ɗaya, imma wahidan aw ithnaini aw 73 sana, imma dai shekara 71 ko da biyu ko shekara 73 tsakaninmu da sama. Fauqaha kadhalika, saman ita ma waccan saman kamar haka yake.
Yadda wannan take tsakanin tazara shekara 73, to haka ita ma wacce shekara 73, kamar haka suke. Hatta adda sab'a samawatin, sai da ya kididdiga, ya lissafa sammai guda bakwai. Thumma fawqa sama'i sabi'a baharun, sai ce to kuma sama ta bakwai, samanta akwai teku. Teku baina a'lahu, tsakanin saman tekun, wa asfalihi, da ƙasansa, kama baina sama'in ila sama'in, kamar tsakanin wannan saman zuwa wannan saman ne, haka tazararsu yake. Thumma fawqa zalika samaniyata awalin, sannan tsakaninsu akwai dogayen abubuwa, wato guda bakwai waɗanda suke dogaye, dogayen gurare. Baina azlafihinna wa rukabihinna kama baina sama'i ila sama'in, tsakanin matattakalarsu da rufinsu kamar tsakanin sama da sama, haka suke. Thumma fawqa dhalika samaniyati, thumma ala zuhurihinna al'arshu. To a saman su, ka kumanta akwai sammai guda bakwai, to a saman su waɗannan sammai guda bakwai ɗin akwai teku. A tsakanin tekun, saman tekun da ƙasansa, kamar tsakanin waccan saman zuwa waccan saman shekara 73. Sannan kuma tsakaninsa akwai hawa wanda shi ma ya kai hawa takwas. To tsakanin matattakalar kowanne da rufin kowanne kamar tsakanin sama zuwa sama ne. Thumma ala zuhurihinna al'arsh, sannan kuma a samansa akwai al'arshi. Baina a'lahu wa asfalihi, to shi ma al'arshin tsakanin samansa da ƙasarsa, kama baina sama'in ila sama'in, kamar daga sama ne zuwa sama. Thumma Allahu fawqa dhalika tabaraka wa ta'ala, to sannan kuma Allah shine yake sama haka. An fahimta? To wannan sifa ce ta Allah, ko da hadisin da'ifi ne amma ma'anarsa haka ne. قال حدثنا يعقوب ابن حميد ابن كاسب قال حدثنا سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن عكرمة عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza qada Allahu amran. To wannan shi ma ku saurara, ku riƙe wannan hadisin da ke ku fahimce shi, yana da abubuwa da yawa wanda yake ɗauke da su, yadda ake saukar da wahayi. Idan Allah ya hukunta wani al'amari, za a zarta, ya hukunta dama, to in za a zartar da shi zai wahayinsa. Fis sama'i, a sama, idan Allah zai magana, idan Allah zai saukar da wahayi, idan Allah zai saukar da saƙonsa, darabatil mala'ikatu ajnihataha du'anan liqaulihi, ko du'anan, afwan, ko du'anan liqaulihi. To idan Allah zai magana subhanahu wata'ala, sai mala'iku sai su saki fakafakansu, su shimfiɗa su saboda ƙanƙan da kai. Allah zai magana, Allah zai saukar da wahayi. To idan zai yi wannan magana, zai saukar da wahayi, sai fukafukan su shimfiɗa su gaba ɗaya saboda ƙanƙan da kai, liqaulihi, saboda maganarsa da zai yi subhanahu wataala. Ka annahu silsilatun ala safwani, nauyin abin da za su ci na maganar kama a ɗebi abin nan sarƙa mai ƙara a watsa ta akan farin dutse, farin dutse tarwai, a watsa ta, za ta ce rakocam ɗolata ba, haka za su natsu. Hatta a iza fuzzi'a an qulubihim, idan magana ta fuzgi zuciyarsu, abin da aka faɗa ya shiga zuciyarsu, bayan Allah ya gama magana, qalu, sai shashin mala'iku su ce, ma za qala rabbukum, mai Ubangiji ya faɗa? Yanzu kowannen su bai san abin da Allah ya faɗa ba. Su mala'ika Jibril su za su yi bayani, saboda kowa ya natsu, ya natsu, Allah zai isar da saƙo, zai aiko da saƙo. To sai su ce, qalu ma za qala rabbukum, mai Ubangijinku ya faɗa? Qalu alhaq, sai su ce ko me Allah ma ya faɗa gaskiya ne, Allah ya faɗi gaskiya. Wa huwa al-aliyu, shi Allah shine maɗaukaki, al-kabiru, mai girma. Fa yasma'uha mustariqus sam, to akwai aljanu shaydanu wanda aka ce yastariquna sam'a, suna sato zancen Allah. Su sun ce wa inna kunna naq'udu, tattakawa suke yi zuwa sama, Sai su ji abin da aka saukar. Lokacin da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka fawajadnaha harasan wa shuhuba. Saman da suke tattakalawa su je su ji, su shiru, su ji abin da Allah ya faɗa. To sai aka je aka tare ta harasan, aka sa masu gadi, wa shuhuban, ana kuma jefo su da gaushin wuta. Shine za ga wani abu kamar mashi tur ya faɗo, to su aka jefo. To irin waɗannan aljanun mugayen aljanu ne, a kiyaye. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana yin fitsari a cikin rami, saboda zaka je ka samu matsalar aljani, ko ka ga maciji, irin wani yanayin maciji. Ba kowane maciji ake gani a kashi ba, shi yasa ma aka hana ko fitsari a cikin rami, ko ka je kai bayan gida a inuwa, ko inda ruwa ya dan kwanta haka ya dan kafe. Duka waɗannan mazaunan aljanai ne, mugayen kuma aljanu, baƙaƙen aljanu. To idan aka jefo su da wannan abu har sai su zo su faɗo. Shi yasa Allah ya kiyaye, in aka je aka yi fitsari ko aka yi kashi ko aka je wani irin wannan, sai mutum ya fama da cutar aljani, mu cutan ba babbar cuta. Ko kuma filaye da ake yankawa, filaye da ake yankawa ana buƙatar mutum ya zanto in ka sai fili akwai addu'o'i da sauransu. In ba haka ba, gashi nan muna gani ko yanzu ko a satin nan ko da sun sai fili irin wannan sun gina shi, amma a wannan gurin tunda jeji ne aka yi yanka aka yi, a wannan gurin suka ga maciji, wani irin maciji ne yake fitowa, kaga wani kore kore ne. Aka kira wani makoci ya zo ya kashe shi, yana kashe shi nan take kama aman jini ya mutu. Wannan ni na in kana so zan kai ka gurin, ba a daɗe ba, yana kashe shi ya kama aman jini ya mutu. Saboda al'aslu yadda bayanin ya bayyana, irin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ne cikin hadisan da suka faru. In ba kuma ta akwai sahabin da ya je yaƙi, da ya tafi ya dawo, yana dawowa ya ga matarsa a waje. Da ya ga matarsa a waje, me ya faru? Sai ta nuna mashi. Kun tuno wannan hadisin da muka karanta cikin Sahih Muslim? Ta nuna mashi maciji, kuma a ƙarshe ya kashe macijin, shi ma macijin ko ya sare, duka su biyu suka mutu. To shi wannan da ya zo da macijin ya fito, kuma sun ce ga yadda yake fitowa, habbata soda suka sa suka yi turare, macijin ya fito. Da ya fito wannan sai ya zo ya samu abin da ya samu, ya kashe shi. Yana kashe shi ya kama aman jini, shi ma ya faɗi ya mutu. Daga baya matar ta ce ta ƙara ganin ga macijin ya fito, amma sai canza wani nau'i kuma dai shi ne wannan macijin da san irin wanda aka kashe ɗin can. To sai ta zama wani iri. Amma Allah yake farauta, ya je irin ma masu mafarautan nan farauta suke yi, amma ya ga kogo, yana ya ga beguwa. Beguwa tana da hatsaribanci, ko su mafarauta da masana daji da sauransu suna bayanin beguwa tana da hatsaribanci irin nata. Akwai beguwar da in ka ɗauki irin wannan ƙayata ta, ƙayata kawai, in akwai beguwar da aka ɗauka ƙayata aka tsefa kai da ita, mata suka yi ta da aljanu, suka yi ta faɗuwa kamar suna hawa bori da sauransu. Saboda a cikin dabbobi kafin ka same shi umancin beguwa za a daɗe. To beguwar ya gani, dan ko su suna cewa ko farautar ta aka je aka kamo, sai kaga ta kama mutum ma, mutum ya zama yana dan wani surutai, yana wasu abubuwa gaba ɗaya haka ne, kamar yadda su suke faɗa. Tunda ilimi ne ba ɓangaren mu ba ne ba, amma dai hakan ya tabbatu ta fuskar ilimin bincike. To sai ya zanto ya ganta sai ya harbe ta. Da ya harbe ta kawai sai jini, amma kuma bai kama ta ba, sai ta ɓace mishi, ya rasa ina ta yi. To sai ya tabinta, ya tabinta, ya tabinta, ya tabinta, ya tabinta irin waɗannan, sai ta kai shi har wani kogon kuka cikin jeji ne, kuma ka san farauta an je da ma rabuwa ake. To tana kai shi wajen kogon kukan, kawai sai ya gan shi a wani gari, kawai a wani irin ƙauyukan rigar Fulani. Shi fa kogon kuka kawai sai ya gan shi a ciki, sai ga wata mace. Sai ta ce, kai kuma ina zaka? Sai ce shi farauta yake yi. Sai ta ce, ɗazu ko na ga saurayin gidan nan ya dawo jikinta jijjini, ko za ka leƙa ka duba shi? Ya ce yana leƙawa sai ga mutum duk jikinsa gashi da shirin, sai ya wuce wani irin jikinsa ya yi wani iri, ya ga gashi kuma sai ga irin harbin daidai wannan abace. Saboda waƙa wannan beguwar aljani ne, ba beguwar bace ba, saboda kaso 80 kamar da suka faɗa na beguwar aljana ce. Haka suna ma malaman suna suka tabbatar, masana ɓangarorin, aljani ya fi kama da maciji, kadangare, beguwa da sauran abubuwa da aka bayani. Sai ga ita ce kawai, sai ya ce sannu sannu sannu, Allah ya sauƙi, Allah ya sauƙi, Allah ya sauƙi, sai fito.
Sai ce ni hanya nake nema, sai ta ce nan. Yana fita kawai sai ya ƙara ganin su gindin kukan, sai fita. Daga nan sai rashin lafiya, sai amai, sai abubuwa. To irin waɗannan abubuwan duka sai ana kula da su. Akwai abubuwan da in aka harbo su da wannan abun, aljanu sai su zo su faɗo. To wani in ya faɗi ba zai ƙara mai ruwa ba, ba zai ƙara ruwa ba, to amma zai cutar. Kuma ba irin aljanun da zaka je lokaci guda ka mai ruƙuya irin wannan ba ne ba, mugaye ne su. Akwai hanyoyin da masana suka bayani a kansu da kuma magance irinsu. Allah ya kiyaye. To shine su aljanu sai su je su jiyo abin da Allah ya faɗa. To da aka aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka ce kai, duk yadda aka yi akwai abin da ya shiga tsakaninmu da labarin sama, ku dai bi ku gano. Shine suna tafiya, suna tafiya, shine lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wajen sallah asuba ɗin nan ya karanta suratul jin. To wannan su aljanu suna jiyowa, su jiyo maganganu ne ɗaya gaske, sai su ƙara da 99 su zama ƙarya. To shi kuma mala'iku suna ƙanƙan da kai su ji abin da ya faɗa. Mahalli shahi na hadisi, sifa Allah ne mai magana, shikenan shine mahalli shahi. Saboda haka fa yasma'uha mustariqus sam'i, sai mai satan maganganu cikin aljanu sai su sato ta. Ba'dhum fawqa ba'dhin, suna hawa ne, wannan na kan wannan aljanin, wannan na kan wannan, wannan na kan wannan, suna hawa juna. Fa yasma'ul kalimata, sai ya ji kalma, fa yulqiha ila man tahtahu, sai shi kuma ya jefa wanda ke ƙasarsa. Wannan sama ya ji sai ya gaya wa na ƙasa. Fa rubbama adrakahu Shihab, wani lokacin girki abin nan gaushin wuta da ake jifan su da shi yana riskar su, ya faɗo masu su zube gaba ɗaya. Qabla an yulqiyaha ila allazi tatahu, wato wanda ya ciro magana in ya ji ta kafin ya gaya na ƙasansa gaushin wuta ya ƙona shi. Fa yulqiyaha ala lisanil kahini, to shi kuma in ya ji ta sai je jefa ta a kunnen boka aw sayir ko wannan mai sihiri. Fa rubbama lam yudrak hatta yulqiyaha, wani lokacin kuma gaushin wuta ba zai same shi ba har sai ya je ya ga bokan. Fa yakdhibu ma'aha mi'ata kadhiba, shi kuma ƙarya aboka zai amfani da wannan gaskiya kwa ɗaya da aka gaya mashi sai ya ƙara 99 ya ƙarya 100 a kanta. Saboda akwai abin da yake damunka. Wani lokacin akwai ilimi. Ilimi shine kana iya gane mutum ga yadda yake saboda yau da kullum. Da wani ma yana cikin kaza, da kaga zaka ci kai wani yana abin da kai ma ba boka ba ne, ba malami ba ne ba, amma da ka gani zaka ci kai wani akwai abin da ke damunsa, saboda mai yanayi ya nuna haka. To wani lokacin da wannan zai ma amfani, sai kai kuma ka ɗauka wani masani ne can daban. Qala haddathana Ali bin Muhammadin, ko mun karasa allati sumi'at min as-sama'i, wadda aka ji ta daga sama. Qala haddathana Ali bin Muhammadin qala haddathana Abu Muawiya an al-Amash an Amr bin Murra an Abi Ubaida an Abi Musa qala qama fina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi kamsi kalimatin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a cikin mu da kalmomi guda biyar yake gaya mana. Faqala, sai ya ce inna Allah la yanamu, Allah baya bacci subhanahu wata'ala, kuma bacci bai dace da shi ba. Wala yanbaghi lahu an yanama, bai dace da Allah ya bacci ba. Yakfidul qista, Allah yana shimfida adalci, adalci ana son a yi shi, Allah yana shimfida adalci. Wa yarfa'uhu, kuma yana daga shi. Yurfa'u ilaihi amalul laili qabla amalin nahar, za a ɗaukan mashi aikin dare kafin aikin yini. Wa amalun nahar qabla amalin laili, yanzu in aka yi aikin da aka yi daga asuba zuwa la'asar an kai wa Allah kafin a gama na dare, na dare kuma daga la'asar zuwa asuba an kai mashi. Haka mala'iku suke ya ta'aqabuna, wannan kai wannan su kai wannan su ɗau. Wa amalin nahari qabla amalin laili, hijabuhu nurun, sifa Allah yana da hijabi na haske, shikenan ka tabbatar mai hijabin sa na haske ne. Law kashafahu, da Allah zai yaye wannan hijabin da ya tsare shi gaba, da ya tsare mu gabanin ganin Allah subhanahu wataala, la ahraqat subahatu wajhihi man taha ilaihi basruhu min kal'ihi. To da hasken sifar, hasken zatin Allah sai ya haske, sai ya ƙone iya maddin ganin Allah. To wasan maddin ganin Allah ba shi da iyaka subhanahu wataala. Abin nufi da Allah zai yaye wannan hijabin nashi gaba ɗaya ƙone dukkan duniya zai. قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا وكيع قال حدثنا المسعودي عن عمرو بن مرة عن أبي عبيدة عن أبي موسى قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله لا ينام، الله بايا بچي، ولا ينبغي له أن ينام، bai ma dace da Allah a ce zai yi bacci subhanahu wataala.
Yaqbidu al-qista wa yarfa'uhu, hijabuhu nurun law kashafaha la ahraqat subahatu wajhihi kull shay'in adrakahu basruhu. Thumma qara'a Abu Ubaidata an burika man fin nari wa man hawla wa subhanallahi rabbil alamin. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا يزيد بن هارون قال أنبأنا محمد بن إسحاق عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال يمين الله ملآ. Hannun Allah subhanahu wata'ala a cike yake, sifa ce ta Allah a ce yana da hannu, shikenan. Hannun Allah a cike yake, kuma la yagiduha shay'un, ba abin da yake tauye shi. Allah ya ta yau, ya ta bayarwa, ya ta ciyarwa, ba dare ba rana. Kai a Najeriya kenan, a Afirka kenan, a duniya yanzu in mu yamma ne, wani safe ne, wani dare ne. To Allah yana ba wa kowa, la yagidu ai la yanqusuha, ba abin da yake tauye shi. Saha'ul layl wan nahar, ciyar wanda yake da dare da rana ba ta rage komai. Wa biyadihi al-ukra al-mizan, ɗaya hannun nashi kuma akwai sikeli. Yarfa'ul qista wa yakfidu, Allah yana aje adalci, yana ɗaukakawa, yana ajewa. Qala ara'aita ma anfaqa munzu khalaqa as-samawati wal ard. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku bani labari yanzu kuwa da za a estimate, a lissafa abin da aka ciyar aka raba tun daga lokacin da aka halicci sama har zuwa yanzu, ya kuke gani? Amsa, ai ba ma zai lissafa ba. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan abin da aka ce lam yanqus mimma fi yadayhi shay'an, babu abin da ya tauyu daga abin da ke hannun Allah, komi gaba ɗaya ba abin da ya tauyu. قال حدثنا هشام بن عمار ومحمد بن صباح قال حدثنا عبد العزيز ابن أبي حازم قال حدثني أبي عن عبيد الله بن مقسم عن عبد الله بن عمر أنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول وهو على المنبر يقول. Naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan minbari yana cewa ya akuzul jabbaru samawatihi, Allah madaukakin sarki zai damki sammansa gaba ɗaya, tattare su ya riƙe su. Wa ardahu, haka ƙasarsa gaba ɗaya zai damƙe ta ya riƙe ta. Biyadihi, da hannuwansa. Wa qabada biyadaihi, kuma sai ya damƙe da hannunsa. Faja'ala yaqbiduha wa yabsuduha, Allah shi yake shimfidawa, shi yake nade ta. Thumma yaqulu, Allah ranar kiyama saman nan, was samawati madawiyatu bi sama an nannade ta kamar yadda ake nannade tabarma gaba ɗaya. To sai Allah ya ce a ranar da yi wannan, anal jabbaru ainal jabbaruna, ni ne cikakken sarki wanda nake isasshe subhanahu wataala in ji shi. Ina masu kangararru, ina wanda yake jin kansa, ina wanda yake ganin shi wani ne? Ainal mutakabbiruna, ina masu girman kansu ke, suna ina? Qala wa yatamayyalu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yaminihi wa an yasarihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake mana haka, ina masu girman kan suke, ina waɗanda suke girman kan? Sai ya dama, sai ya hagu, yana juyawa, yana juyawa, yana kwatantawa. Hatta nazartu ila al-minbar, har sai da na dubi minbarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kai. Ya taharrak min asfali shay minhu, yana kasan sai yana juyawa, yana juyawa. Hatta inni aqulu, har a cikin zuciyata nake cewa asaqidun huwa bi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, halakar da wannan minbarin kuma ya faɗo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So da yadda na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana juya ya dama, yana juya hagu, haka Allah zai yi. Ina masu girman kan, ina kangararrun, ina wanda suke jin su ne su, ina suke? Ba su gaba ɗaya. Allah ka yafe mana, mun tuba. قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا صدقة بن خالد قال حدثنا ابن جابر قال سمعت بسر ابن عبيد الله يقول سمعت أبا إدريس الخولاني يقول قال حدثني النواس ابن سمعان الكلابي قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، ناجي من زان الله tsira da bace Allah su ƙara tabbata gare shi yana cewa ma min qalbin illa baina isba'aini min asabi'ir rahmani, babu wata zuciya, duk zukatan bayi gaba ɗaya tana tsakanin ‘yan yatsun Allah ne subhanahu wata'ala, shi yake juya zukata. Allah ya mai juya zukata, ka tabbatar da zukatanmu akan addininka. Haka ya tabbata a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya muqallibul qulub sabbit qulubana ko sabbit qalbana ko qulubana ala dinik. Da haka duk zuciyar bawa to.
To a tsakanin ɗan yatsa da ɗan yatsa take, amma ba na kwatanta Allah ba ne subhanahu wataala, laisa kamislihi shay. To dan haka shi ke jujjuya ta, shi ke jujjuya su, shi ke jujjuya zukata. In sha aqama huwa, in sha azagahu. Astaghfirullahi alazim wa atubu ilayh. In Allah ya ga dama, in sha'a, in ya ga dama, aqamahu, sai ya tabbatar da ita, ya miƙar da zukata. Allah ya tabbatar da mu, ya miƙar da mu akan daidai. Wa in sha'a azagahu, in ya so kuma sai ya karkatar da ita. Allah ya kiyaye. Shi yasa rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Kullun kai ta rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana, Allah ya tabbatar da zukatanmu akan daidai. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya musabbitul qulubi sabbit qulubana ala dinika. Ba shine ba? Qala wal mizanu bi yadir Rahman. Haka ga mizani, sikeli yana hannun Ubangiji. Yarfa'u aqwaman wa yakfidu akarina ila yawmil qiyama. Haka zai yi. Allah yana daga wasu, yana daga daraja wasu, yana kuma sauke wasu har tashin alkiyama, har ranar alkiyama. قال حدثنا أبو كريب محمد بن العلاء، هذا الحديث ضعيف الذي نحن على سرده. قال حدثنا عبد الرحمن ابن عبد الله ابن إسماعيل عن مجالد عن أبي الوداك عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله لا يضحك. شيني محل شاهد. Allah yana dariya, sifa Allah ce dariya, ya yake ba mu sani ba. Jahamiya sun inkarin wannan. Abin da yake daidai shine tabbatar da Allah sifarsa, shikenan. Amma ko da da'ifi ne hadisin, amma sifa Allah ce haka. To amma shi wannan hadisin kuma yana da rauni. Allah yana murmushi, yana dariya ga mutane uku. Lisaffin fi salat, in aka yi sahun sallah, wannan abin Allah yana son shi. Wa menene? Walirrajuli yusalli fi jawfil layli, Allah yana son mutumin da zai tashi tsakiyar dare, cikin dare ya tashi na sallah, Allah yana son shi. Walirrajuli yuqatilu urahu qala kalfal katibati. Haka kuma Allah yana son mutumin da zai yi yaƙi bayan sojoji. Ba ana nufin ya je ya tsaya bayan sojojin ba, a'a, idan sojoji suka je suka yaƙi suka ci nasara, to shi ma ba zai tsaya ba, zai ci gaba da yin yaƙi don tabbatar da addinin Allah, zai ci gaba da yi don addinin Allah ya tabbata. Amma mun ci hadisin da'ifi ne. قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا عبد الله بن رجاء قال حدثنا إسرائيل عن عثمان يعني بن المغيرة الثقفي عن سالم ابن أبي الجعد عن جابر ابن عبد الله قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعرض نفسه على الناس في الموسم. Wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a karan fari lokacin da wahayi ke sauka, farkon sauka wahayi, lokacin da aka fara aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, farko farko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da'awa, yana tallan musulunci, to zai je yana bujuro da kansa, yana nuna kansa a cikin tarurruka, taron aikin haji ne, taron kaza ne, taron kaza ne. Fa yaqulu ala rajulin yahmiluni ila qaumihi, yanzu ba zan samu mutumin da zai bani maƙwabtaka ya ɗauke ni ya kai ni zuwa mutanensa ba? Fa inna quraishan qad mana'uni an uballiga kalama rabbi. Quraishawa sun hana ni isar da zancen Ubangiji na. Mahallin shahid kalama rabbi shine mahallin shahid. An fahimta? قال حدثنا هشام ابن عمار قال حدثنا الوزير ابن صبيح قال حدثنا يونس ابن حلبس عن أم الدرداء عن أبي الدرداء عن النبي صلى الله عليه وسلم في قوله تعالى كل يوم هو في شأن. Allah a kowace rana, a kowane lokaci cikin aiki ke subhanahu wataala. Qala min sha'anihi, daga cikin sha'aninsa. Wannan hadisi akwai daɗi. An yaghfira dhanba, an yaghfira dhanban, yana gafarta zunubi gaba ɗaya, Allah ya gafarta mana. Wa yufarrija karɓan, yana yaye damuwa da bakin ciki, Allah ya yaye mana. Wa yarfa'u qauman, yakan daga daraja wasu, Allah ya daga darajar mu. Wa yakfidu akarin, astaghfirullah alazim wa atubu ilayh. Babu man sanna sunnatan hasanatan aw sayyi'a. Babun da ya zo na wanda ya sunnanta wata sunna mai kyau ko aka sunta. A'a, mutum yana iya sunnanta sunna, eh. Idan aka sunnanta a sunna shine akwai wasu abubuwa da dama wanda musulunci ya zo da su, to amma mutane sai suka yi sakaci ba sa yin su. To sai kai ka zo ka raya abin, ka ɗaukaka abin, ka fito da shi, to shine ka raya sunna, ka yi sunna, To duk wanda ya koyi da kai har tashin alƙiyama kana da lada ko kana kabarinka. To kuma ina ga bid'a, ina ga wannan bid'a ne, wannan shirka ce, wannan laifi ne, ba shi addini, Allah bai yarda ba, Allah baya so, Allah bai, wannan abin duka Allah bai yarda da shi ba. Sai ka zo ka aikata, ka mutu ka bari, za a yi ta yin ta ba wanda ya sai gaya masu daina yi. So da kai ma da ka mutu baka cewa kai su ta yi ka su daina. Hadisi sahihi a cikin Sunan Abi Daud. Wannan hadisin yana da ban tsoro, zai sa cikin kai tsarga, zuciyarka ta kaɗu, hankalin kai tashi. Abu Dawud ya fitar da shi, mun karanta shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan bawa ya kusa barin duniya, ran da zai mutu, to mala'iku za su zo. Kafin ya mutu da wasu da wani lokaci ya san mutuwa, dama san shi ya san mutuwa zai. Wani tun a satin, wani tun a kwanan, wani tun ana gobe, wani ya san zai mutu, jikinsa zai bashi yanayi duka ya san mutuwa zai. To idan idan sai juye wannan ya daina ganin mu, to zai riƙa ganin mala'iku ne. Duk da muke kansa baya ganin mu, mala'iku yake gani. Tashi yana ganin mala'iku, da ya zo yana kallon su, sai mala'iku su zo gurinsa, sai su ce da shi mutuwa za ka yi, ga hoton ayyukanka da kai gaba ɗayansu, duk aikin da kai gashi, wannan abin da kake ba daidai ba ne ba. Sai ya ce yanzu ba za ku ban dama ba in ga ƴan uwana? Su ce ba kowa ya zo. Kaga shine babban ban tsoro. Da zai zo ya gaya masu, ya samu dama da zai gaya masu, ya ce kar ku ƙara yi dan ga abin da ya faru. Sai ya ce a'a, abin da Allah ya hukunta shine kowa sai ya zo zai gani, ba dama kai masu bayani, ka ƙyale su sai kowa ya zo. Sai wanda Allah ya so, sai kuma daga baya ya gano gaskiyar magana, abin nan jikina bai ban addini ba ne, ko kuma jikina bai gamsu da wannan abun ba. Wannan Allah ya so ka da abu ke subhanahu wataala. Na ɗaya. Na biyu kuma ɗan aljanna ne. Ɗan aljanna sai a ce to ga ayyukanka, wannan abin da kake daidai ne, akan daidai kake, ka ma takaita, da ma ka kai kaza da kaza. Sai ce ku ban dama in ga ƴan uwana su tsaya akan gurin nan, kar su bar gurin. Sai a'a, ba kowa sai ya zo zai gani. To tunda yanzu manzon Allah sallallahu alaihi ya gaya mana haka, to a hika ma an baka sata amsa ne. An fahimta? So da haka illar in ka zo da abin da ba addini ba ne, kowa zai ta yi, baka isa ko kai yanzu da ka kirkiro abu baka isa ka hana shi ba wallahi, dan ba zai hana ba. Ko ba shi da miza, kowa in ya tashi in ka tsaya daga nan wani sai ya dora. To amma ka gina alkhairi fa shikenan, ka sa mutane su ta karatun alqur'ani, tsoron me kake ji? Su je su ta karatun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me zaka ji tsoro? Ka tsora su kan abin da yake shine addini daidai, ina ruwanka, me zaka ji tsoro kuma? Abin alfahari ne gare ka. To yaushe ka gama da innan haka je kai wani abin kuma daban. قال حدثنا محمد بن عبد الملك بن أبي دوارب بن أبي الشوارب قال حدثنا أبو عوانة قال حدثنا عبد الملك ابن عمير عن المنذر ابن جابر عن أبيه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ku saurara ku ji. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sanna sunnatan hasanatan, wanda ya sunnanta wata sunna mai kyau, fa umila biha, aka yi aiki da ita, kana lahu ajruha, ya kasance yana da ladanta, wa mislu ajri man amila biha, da kwatankwacin ladan wanda ya aiki da ita, la yanqusu min ujurihim shay'an, ba a tauye musu daga ladansu da komai. Wa man sanna sunnatan sayyi'atan, wanda ya sunnanta wata mummunan tabarki, ya dora mutane akan abin da ba daidai ba ne, ba addini ba ne, bata ne, saban Allah ne, fa umila biha, aka yi ta aiki da shi. Yanzu ko bidiyo ka dora, ko me ka dora a social media, ko me aka zo, adadin waɗanda suka kalla, adadin zunubinka. Duk kai ka kirkiro abu, kai ka saka shi, duk abin da kai, adadin mutane views ɗinka, adadin zunubinka. Fa umila biha, suka yi kuma aiki da shi, kana alaihi wizruha, farko dai yana da laifin wannan abin da yi, wa wizru man amila biha, da nauyin zunubin wanda ya aiki da su, min ba'dihi, bayan sa, la yanqusu min awzarihim shay'an, ba za a tauye musu ba, za a tauye mai ba, za a yi ta ninka musu, ga nasu kuma ga shi percentage ɗinsa na nasu, su nasun suna nan, to percentage ɗinsa shi kuma akan kowane mutum. Allah ya gafarta mana, Allah ya tsare mu. قال حدثنا عبد الوارث ابن عبد الصمد ابن عبد الوارث أنا قال حدثني أبي قال حدثني أبي عن أيوب عن محمد بن سيرين عن أبي هريرة قال جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم، جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم، wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa haffa alaihi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaita ga mutumin ya zo cikin yanayin talauci, Ana buƙata a taimaka mashi, ana buƙata a ba da gudunmawa a bashi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gai cikin damuwa. Faqala rajulun indi kaza wa kaza, sai wani mutum ya ce maki Allah, ni akwai rago dubu kaza, ina da rago abinci kaza, ina da rago kaza, in kawo? Qala fama baqiya fil majlisi rajulun illa tasaddaqa alaihi bima qalla aw kathura. Kowa sai da ya mai sadaka, wannan ya kawo, wannan ya kawo, wannan ya ɗebo, wannan ya ɗebo. Babu wanda ya saura a wannan gurin majalisar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Me ya kai majalisar manzan Allah daraja da kima? Babu. To a wannan babbar majalisa mai daraja da albarka aka kowa sai da ya mai sadaka da abin da ya yawaitu ko ya kadaitu, ya karantu, afwan. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yake ce manistanna khairan, wanda ya kirkiri ya tsururuci alkhairi, wanda ya aikata alkhairi, fastunna bihi, akai koyi da shi, kana lahu ajruhu kamilan, to zai zanto yana da wannan ladan cikakke, wa min ujuri manistanna bihi, da ladan wanda ya kwaikwaitu da shi, wala yaqusu min ujuri shay'an, ba za a tauye musu ladan su da komai ba. Wa man istanna sunnatan sayyi'a, wanda ya sunnantu da sunna mummuna, fastunna bihi, akai koyi da shi, fa alaihi widruhu kamilan, yana da lada, yana da zunubin sa cikakke, wa min awdari allazina stanna bihi, da zunubin wanda suka kwaikwaito da shi, wala yanqusu min awdarihim shay'an, ba za a tauye musu da komai na zunubin su ba. قال حدثنا عيسى بن حماد المصري قال حدثنا الليث بن سعد عن يزيد بن أبي حبيب عن سعيد بن سنان عن أنس بن مالك رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال ما يكيت أيما داء دعا إلى ضلالة. Duk lokacin da aka samu wani mutum ya kwazartu yana kiran mutane, yana dora su kan bata, fattu bi'a, kuma aka riƙa bin sa akan haka, fa inna lahu misla awdari man ittaba'ahu, to yana da kwatankwacin zunubai tuba-tuban wanda suka kwaikwaitu da shi, suka bi shi. Wala yanqusu min awdarihim shay'an, ba a tauye musu daga zunubansu da komai, daga zunubinsa su nasu akwai, shi nashi akwai, sannan yana da fasantar din nasu. Wa ayyuma da'in, ko yaushe aka samu mutumin kirki, malami ne, mai da'awa ne, mai kaza ne, da'a ila hudan, ya kira mutane zuwa tafarki daidai, fattu biya, aka bi shi, aka kwaikwaito da shi, fa inna lahu mithla ujuri man ittaba'ahu, to yana da kwatankwacin ladan wanda yayi koyi da shi, ya bi shi. Wala yanqusu min ujurihim shay'an, ba za a tauye musu ladan su da komai ba. قال حدثنا أبو مروان محمد بن عثمان العثماني قال حدثنا عبد العزيز بن أبي حازم عن أبي العلاء بن عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من دعا إلى هدى كان له من الأجر مثل أجور من اتبعه. Wanda ya kira mutane zuwa shari'a, zuwa tabarki, yana da ladan wanda suka bi shi. La yanqusu zalika min ujurihim shay'an, ba za a toye musu da komai ba. Ila wa man da'a ila dalalatin, wanda ya kira zuwa bata, fa alaihi min al-ithmi mithlu athami man ittaba'ahu, to yana da kwatankwacin zunuban wanda suka bi shi. La yanqusu dhalika min asami shay'an, ba za a tauye musu komai ba. قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا إسرائيل عن الحكم عن أبي جحيفة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من سن سنة، wanda ya sunnanta wata sunna. To a nan kar wani ya je wata bid'a ya ce ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam man sanna. A'a, asalin hadisin wasu mutane ne, hadisin yana cikin Sahih Muslim ne asalin sa. Wasu mutane suka zo a duka cikin tufafin su akwai yanayin tsiraici, akwai yanayin yunwa, akwai yanayin abubuwa, sun makalkalo ta kubban su, sun rataye su. Saboda haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fuskarsa ta canza mai albarka, yana damuwa, ya tausaya masu. Sai ma'aike ce ai sadaka, sai aka yi ta kawowa, wannan ya to da kaza, wannan ya to da kaza. Sai aka ga fuskarsa mai daraja da albarka tana walwali, tana sheƙi. Sai ya ce wanda ya sannanta. To dan haka man sanna sunnatan fil islam, ma'anar fil a nan min al islam, li'anna sadaqata al aslu min al islam. Man sanna sunnatan fil islam, fil islam bi ma'ana min al islam, li'anna sadaqata al aslu min al islam. Man sanna, wannan sai zanto dama ba shi kirkiro yin sadaka ba, ai al aslu dama tana ciki, shi yanzu raya ta yi. Shine ma hadisin babin gaba zai fassara muku, kawai wani ya kirkiro wani abu ya amfani da wannan hadisi. Man sanna sunnatan hasanatan fa umila biha ba'dahu kana lahu ajruhu wa mislu ujurihim min gani an yanqusa min ujurihim shay'an. Wa man sanna sunnatan sayyi'atan fa umila biha ba'dahu kana lahu widruhu wa mislu awdharihim min ghairi an yanqusa min awdharihim shay'an. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة، هذا الحديث الضعيف الذين أنا على سرده. قال حدثنا أبو معاوية عن ليث عن بشير بن نهيك عن أبي هريرة قال Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yake ce ma min da'in yaɗu ila shay'in, ba wani mai kira da zai kira zuwa wani abu, illa wuqifa yawmal qiyamati laziman li da'awati, ranar kiyama sai ya lazamci abin da yake kira, bautawa gunki yake kiran, wane yake kiran, Lata yake, Uzza yake kira, ma da ilaihi, matuƙa yana kiransa, wa inda a rajulun rajulan, ko da mutum yake kira. Da ifi ne amma hadisi. Babu man ahaya sunnatan qad umitat, babin da yazo na wanda ya raya sunna